Akwai ijma'in da kai ijma'in manzon Allah yana raye, Abubakar yana raye, Umar na raye, Usman na raye, Ali na raye, saman sahabu 100,000. Duk wannan akan haka suka bar, akan haka manzon Allah bar duniya. Ayi ijma'i lokaci guda. An wa wannan mas'alar saki uku a zama guda, mu ba da hankalin mu kanta, mu ji jigon duk maganganu da ake kan wani matsala. Da ba ne dogo mai rigima doguwa da tsohuwa da sabuwa, har yi akwai wani rikicin na sakin mace saki uku a zama guda da kalma guda, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki ba tare da komai ba. Iya buƙatar kulawa da wannan mas'ala. A yan uwa, abinda za mu hara kan wannan mas'ala, mu ji hadisan kayan mu bayani kansu. Hadisi nan zai kawo madogarar ta saki uku a zama guda, a ɗaya yake ko uku yake, shi ne magana. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق ثلاث واحدة. فقال عمر: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أنات، فلو أمضيناه عليهم. فأمضاه عليهم. رواه مسلم. عبد الله بن عباس ke cewa kana talaq, saki ya kasance ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa sanatayn min khilafati Umar. Saki a zamanin manzon Allah yana raye da zamanin Abubakar Siddiq da shekara 2 ta khalifancin Umar, talaqu thalath wahida, saki uku a zaman guda ke. Haka Ibn Abbas ce manzo Allah yana raye, haibar duniya, Abubakar ya hau, haibar duniya, shekara 2 ta farkon halifancin Umar, saki uku a ɗaya ke. Faƙala Umar, Umar sai ga abin da ya zo daga Umar, ya ce innan nasa, lalle mutane kuma ya shawara da sahabbai ne, da abin ana yawan yi, abin ya yawa cikin jama'a, yanzu shugaba ne zai ɗauki wani mataki na uquba. Sai yake cewa innan nasu qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fi ana, mutane suna gaugauta abin da akwai daman jinkirtawa, shine saki uku zama guda. Yace falau amdaynahum alai, da mu shuɗar da uku ma mu ce uku ne, shawara ce ne ma kenan nan ya nema ai hakan kakan da ba haka bane, amma zai mu shawara mu mai da uku uku, ya sami goyon ba. Fa amdahu alaihi, sai Umar ya zartar da an kai saki uku, sai ya ce uku ne, sai ta arme. Mun ji ko hadisi na gaba. Wa an Mahmud bin Labid radiyallahu anhu qala: ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajul طلق مرأته ثلاثة طلقات جميعا، فقام غضبان ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ حتى قام رجل فقال: يا رسول الله، ألا أقتله؟ رواه النسائي ورواته موثوقون. Abin da ke da ruwayar wannan ta Mahmud bin Labid radiyallahu anhu, yace an ba manzana labari wani mutum ya sake matar shi saki uku gaba ɗaya. Faqama ghadaban, annabi ya tashi da mai hushi kan wannan abin da aka yi, yake ce: ayula abu bi kitabillah wa ana bayna azhurikum, yanzu a wasa da littafin Allah ina cikin ku. Annabi ya faɗa. Hatta kama rajulun, wani ta cikin sahabbai yace: ya Rasulullah, ala ya so in kashe shi ma Rasulullah, saboda aibun da ya kashe shi ma. Wannan ruwa kenan, duk da ruwa wannan tana da matsala wajen sanadi, amma dai a cikin ta babu zahirin uku aka ɗauka ɗaya ne, ba na magana illa laihi na saki uku zama guda. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala: طلق أبو ركانة أم ركانة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: راجع مرأتك. فقال: إني طلقتها ثلاثة. قال: قد علمت، راجعها. رواه أبو داود. Ibn Abbas ke cewa annabi sallallahu alaihi ya saki, ya yake ba da labarin Ibn Abbas, yace Abu Rukana ko su ce Rukana ko mana ka abun wannan ba ya saki matar shi Ummu Rukana, da ya sake ta saki uku ya mata. Da ya sake ta, annabi aka wa annabi ce mishi: ya ji mata kamar da matarka. Yace: inni talaqatuha thalatha, uku na mata, uku na mata rasulullah, uku na mata. Yace: kada alimtu, na sani ukun kai.
Amma raji'iya mai data. Ɗan wani su ne jigon maganar mas'alar saki uku a zama guda. ‘Yan uwa, wannan mas'ala ce wanda muna so a yi bayani ko ‘yan wasa gane mas'ala da muke fatawar uku a ɗaya. Ba muna cewa ba masu cewa uku uku ne jahilai ne ko ba su da madogara. A muna aiki da abin da muke tsakani ga Allah, abin da muke ga shi ya zama hujja, shi ya fi ƙarfi akan maganganu kan wannan mas'ala. Amma masu cewa uku uku ne suna da madogara wadda ta jamhur da wasu madogara su ita, amma za mu karanta muku don wannan abu ne sananne ne, ya yi shahara, uku uku ne. Abinda mutane ke inkari suna kamata magana ce ko ta jahilci ko ta ƙananan mutane su san meye madogarar uku ɗaya ne. Shi ne ba mu ba bayani shi za ga malami ko sunna ne su iya faɗa misali ce kaza misali a'a, kuma duk abin da ya tabbata a sunna kuma ya zo daga magabata wanda suka hi mu suka hi kowa a zamanin su, baka cewa wanda ya kawo nan fatawa jahili ne, kai ne jahilci a wajenka, kowa ya kai abin da ya rubuce kuma ya inganta, illa ka ce ni a wajena kana da hujja kaza na goyon bayan mas'ala kaza. Kamar da kasance hay'atul ulama ta Saudiya, hay'atul ulama an zamana kan wannan mas'ala, malamai da dama wasu suka ce a suna na uku uku ne ya tare ne, wasu suka ce a wani guda biyar in a cikin akwai Bin Baz. Bin Baz iya cikin masu ganin cewa uku ɗaya ne kurin. Kaga wani ra'ayi ne ko kana shi, wasu kuma ka san masu yawa suka rinjaye uku uku ne, wasu suka ce a ɗaya ne, a cikin biyar ki akwai Bin Baz rahimahullah. Da haka yan uwa, wannan mas'ala kai da wannan ruwaya ta Abdullahi bin Abbas ita ce madogara. Wani misali ɗan wanda mutum balle ɗan uwa almajiri zai ga wannan bayanai dan lokacin mu kaɗan ne. Ka samu misali sai fiqh sunna, sai fiqh sunna Abu Malik, sai fiqh sunna, ka samu irin tawan Albani kan duk inda ka cikin sunna da kawo wannan hadisi Albani rahimahullah. Ka samu irin Tawdih Ahkam, ka ga malamai suka kawo bayanai kan waɗannan hadisai, yanda duka ɗan wani malaman sun kawo bayanai cewa ba wani malami da zai iya ture waɗannan magabata masu maganar cewa suke uku ɗaya ne. Saboda dai wannan ruwa ta ingantatta, manzo Allah yana raye ga abin da ya wakana. Shine kamar Albani haka shi cikin Tawdih Ahkam Basam ke cewa in har ijma'i ne akan saki uku ɗaya ne, ba akan masu cewa saki uku uku ne suna ijma'i ko ya ce akwai ijma'i da kai ijma'i, manzon Allah yana raye, Abubakar yana raye, Umar na raye, Usman na raye, Ali na raye, saman sahabu 100,000. Duk wannan akan haka suka bar, akan haka manzon Allah bar duniya. Ayi ijma'i lokaci guda kan wannan ruwa tabbatatta, in dai ukun a zama guda ne sun ɗauka a ɗaya. Haka da bayan magana rahimahullah akan cewa uku kurin zaman a matsayin yana raye haka yake. Haka Usaimin ɗan wa yanzu wa gare mu kamar wannan malama kafin su daga cikin sahabbai masu wannan fatawa akwai Abu Musa al-Ash'ari, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Ibn Mas'ud, akwai Sayyidina Ali da Sayyid Abdullah bin Auf da Abdullahi bin Zubair da Zubair bin Awwam. Wannan sahabbai ne kan wannan ra'ayin suke. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Sayyidina Ali, Abdullahi bin Auf da Zubair bin Awwam. Wannan sahabbai ne ko cikin magabata shahararru, wannan har ma wani shaka shi irin su Ibn Qayyim. Ibn Qayyim har kai shi shakan fatawa da yi aka yawo da shi akan jaki a gari, aka yi wulaƙanci saboda ya fatawa da abin da shiga shine gaskiya. Haka ta Ibn Taymiyyah rahimahullah duka akan haka suke, uku in dai zama guda ne. Shi sai Ibn Taymiyyah ta yake ma in dai baka maida ta ba, ka ce ma na sake ki, na sake ki, na sake ki, in dai baka maida ta ba, ka saki abu ka maida baka maida shi ba, ka sake ta, ta tai. An baka ci na maida ki, idan baka saki, ya ce ko ta kai na ba ka ce baka na maka saki uku, ce duk wannan a da yake. Sai Ibn Taymiyyah akan haka yake. To ne ka ce ilimi ne bayan su ɗauko malaman yanzu masu binciken masalolin hadisi, wanda dai duk abin da ya ce malami an zai kai ko da malami ne a ce ya kai su. Albani rahimahullah akan haka yake, uku uku zama guda, zama guda ne akan da yake. Haka Albani bar duniya, haka Bin Baz haka ya bar duniya, uku zama ɗaya yake. Haka Usaimin haka ya bar duniya. Yawan su da kamar wannan, su wa gare mu kamar wa'annan. Haka yan wani masaloli ne wanda kuma sun ka dalilai cewa misali an ka bisa inkarin Umar bin Khattab ya wannan magana. Umar ta shugaba ne, kamar ta'aziri ne, kamar a ce kamar uquba laifi aka yi Shugaba ne ya ijtihadi akan yayi uquba ga masu wannan abun bayan Sayyidina Ali ba su gaba ga ba, sauran sahabbai ba su gaba kan wannan fatawa ta Umar ba. Shugaba ne ijtihadi kan wata mas'ala, ba mai zargai shi. Yace tabin masa kace ko a yanzu wani shugaba ko alƙali ga za a ma wasu uquba dan shigantaka ce ko wasa da armi kace shi da armi, wani shugaba ne, amma ya ce bai warware abin da manzo Allah ya a rayuwar shi ya bar duniya. Wani ya zo a ce a wannan abin wai an kai huɗu ka saba ma kaza, jamhur mazhaba kai suke, amma me madogara? Shi manzo Allah wanda shi ne abin koyon mu ga abin da bar duniya. Yan wa a taƙaice mas'ala ce mai waɗi, amma mu san wai magana ce masu magana kan cewa an kace uku ɗaya ne ko jahili ne ko kai baka ilimin girki zaka saka wada, ba haka ba ne. Ka ji dai madogara a sahabbai ga su mun zano muku ɗan ilimin ne a binciken malaman mu muke a wannan kan mu muke da su a yanzu, ga su dai Albani kan haka yake, Usaimin haka yake, Bin Baz haka yake. Kuma sai ƙarin bayanin almajiri ya je ya diba Tawdihul Ahkam, zai ga maganin malamai haka irin cikin Safiq Sunna na Abu Malik, zai ga maganganun hujjojin suka hujjojin kowanne. Sai amma a gaskiyar magana wannan ɓangaren biyu masu cewa uku uku ne da masu cewa ɗaya uku ɗaya ne, gaskiya ci an ba ta kalidanci mazhaba ba, magana mafi ƙarfi cewa saki uku ɗaya ne. Musu amma mamaki kamar da ba nake amma mamaki masa garuruwa masu inkarin Sheikh Ibn Taymiyyah sauransu da kan abu, ya ce irin su Masar, irin su Syria, har su a kotun su uku ɗaya ne. Yace sun yi aiki da gaskiya dan suna da intire kan abun su kuma yan wace. Amma mamaki duka yanzu kashin duniya gaba ɗaya har ƙasashen malikawan a kotunan su irin su Maroko sauransu a kotun su uku ɗaya ne, idan zama guda ne. Daga yan uwa a taƙaice muna ba da wannan fatawa duk da muna nasiha mutum yan wadda abin da yake da matsala a riƙa sukan armanka, a riƙa sukan kai kaza, me yasa zaka yi wasa da armanka? An ce dan kai yanzu a nan a rayuwar mu ta nan uku ma kuma sai uku ne, to kenan me yasa zaka yi wasa abin zaka shuba cikin iyalanka? Kai bar wasa da arme, ka tsaya ka yi ɗaya kurin. Amma idan uku ya wakana zama guda, muna ba da fatawar uku zama guda a ɗaya yake, haka manzon da Allah ya koyi doka. Allah shaida mu. Wannan shine takaitaccen bayanin kwanan.